Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya. Cikin aiki na tsaron ƙasa, cikin ƙoƙari wanda ba mu cika ganin shi ba, wanda ƙoƙari ne sojawan mu suke don kare ƙasa, don ya zamanto muna yin kayan yaƙi a cikin ƙasarmu Nijar. Wannan, 'yan uwa, yawanci muna gani ƙoƙari da Ibrahim Traore yake da sojawan shi na sayan kayayyakin yaƙi, na cewa har daga cikin ƙasa ma suna ƙoƙarin su riƙa gyara motocin yaƙi blindé-blindé ko su riƙa yin wasu abu na yaƙi. To Nijar ba a bar mu baya ba. A wani taro da aka yi na baza koli na kayan soji a ƙasar Burkina Faso a garin Ouagadougou, sojawanmu na Nijar sun kawo aiki da suka yi. Cikin shi akwai kayayyaki, in kun gani wa'annan riga da ake sawa daga ciki wanda take hana kartushin bindiga ya shiga, akwai motoci, akwai har wasu exemplaire na ƙananan jirage masu tashi su kaɗai wanda sojawanmu na Nijar sun zo sun nuna. Babban abun da ya jayo hankalin mutane shine motoci wanda suka ɗauka suka ƙara gyara su, suka maida su mota blindé, mota kenan wanda kartushi baya shiga, kuma motoci tout-terrain, cikin ruwa, cikin ƙasa, cikin hanya suna tafiya. Wannan abu ne wanda daga bakin su su sojawanmu nan da suka halarci wannan taro suka ce sun yi su ne da kayan cikin ƙasa, sun yi su ne da ƙoƙarin cikin ƙasa, kuma hannun aiki su ne sojawan Niger da ilimin su suka yi wannan abun. Suka ce cikin ƙoƙari ne suke yi wanda yake sawa mu a cikin ƙasarmu mu ƙirƙiro kayan aikinmu, mu ƙirƙiro kayan yaƙinmu. Wannan, 'yan uwa, abu ne mai matuƙar muhimmanci a tahiyan tsaro. Mun gani Mali, wanda su ma sun yarjejeniya inda za su buɗe kamfani na ɗora motoci na yaƙi, sannan kuma da kamfani na yin kartushin na yaƙi a cikin Mali da wasu ƙananan bumabumai. Burkina Faso mun gani su ma haka ƙoƙari da suke yi, Ibrahim Traore ba sai mun faɗa muku ba. Niger ga mu nan mu ma haka. Matsalan abin da ya sa yawanci ban mu ganin aikin sojawan mu na Niger shine na cewa gaskiya a Niger muna da matsalan media, muna da matsalan communication. Shugabanninmu ko kuma su wanda aka ba su responsibility yin communication da ba da labari ba su ba abun wani bin mahimmanci ba. Mu kuma muna cikin rayuwa ne a duniya wanda yanzu yaƙi ne ake na communication. To shi yasa yawanci sai mu ga kamar Niger ba aiki. Cikin tsananin aiki da ake, mun san da cewa General Salifou Mody satin da ya huce ya yi kusan kwana 3 a garin Moscow a ƙasar Rasha, inda ya yi vizitan masana'o'i na yin kayan yaƙi da har ya zamna da ministan tsaro na ƙasar Rasha muka sa yarjejeniya. Mun gani kwanakin baya wanda babban tawaga ta zo daga ƙasar Rasha ta sojawa, ita ma suka zamna da General Tumba, ministan tsaron cikin ƙasa, idan a bayanai za a yi a ƙara gyara tsaro. Sayan kayan yaƙi, sojawanmu muna yin ƙoƙari mu saya. Amma kan mu manta, yan uwa, wallahi 'yan siyasar mu sun bar mana ƙasa babu kayan yaƙi. Sojawa banda Kalashnikov da ƙananan kayan yaƙi babu wani abu da aka bar mana. Wani abu biyu ya kawo sababin shi na cewa 'yan siyasa sun yi kula da su handamu kuɗin ƙasa su sa aljihunsu maimakon da su sayi kayan yaƙi a ƙasa. Na biyu shine kuma hana ƙasashen da suka yi mana mulkin mallaka mu sai kayan yaƙi. Ƙasashen Afirka, musamman ma mu Francophone muke magana, an laulaye mu, an hana mu sayan kayan yaƙi. Sai a kawo mana sojawa daga ƙasashen waje a ce su ne za su kare mana ƙasa. In mun ce muna son sayan kaya, sai a hana sojawanmu. In muka bi ta baya muka ce muna so mu saya kuma, sai a je a sa wata yarjejeniya a can ƙasa, a sa protocol masu wahala wanda zan mu samu kayan yaƙi, ko kuma wani a zo a ce ana ba mu kyauta, ana ba mu tallafi. To wannan abun sojawa ne yanzu na ƙasashen AES, kuma sojawa mu na Nijar sun fita daga wannan tunanin. Muka ce zan mu yi mu'amala da ƙasashen da muka gani ya kamata, zan mu sai kayayyakin da muka gani ƙasar mu tana buƙata don a yi tsaron ƙasa, kuma shine yanzu ake yi. Amma ba wasa ba ne, ba za a bar mu ba mu sai kayan yaƙi cikin sauƙi. Idan kuna tuna kwanakin bayan ministan tsaron ƙasa na Cote d'Ivoire ya ɗauki jirgi ya tafi ƙasar Turkiya, ya zamna da ministan tsaron ƙasar Turkiya, ya ce don Allah a daina saida ma ƙasashen AES, Burkina Faso, Mali da Niger, a daina saida mana kayan yaƙi. Wai in mun sayi kayan yaƙi sojawan mu ba su iya aiki ba, sai kayan nan su faɗa a hannun 'yan ta'adda, kuma wannan haɗari ne ga Sahel, haɗari ne ga Afirka. Kuɗi ba rainin wayo. Haka in mun koma baya lokacin da Niger muka sayi mota kusan 100 ta aiki Toyota, mun gani da General Tchiani da kanshi ya yi mana bayani na cewa an koma baya an ce ma ƙasar nan kar ta saida mana. Muna tuna da General Salifou Mody ya hito bisa tele ya ce akwai kayayyaki na aiki da mun yi komandan su, motoci blindé, amma Benin ta tsaida su, ta ƙi ta sake su. Kenan shi yasa wani bin kuma ba hitawa a nunawa.
Amma don ƙoƙarin su sayi kayan yaƙi, gaskiya suna nan suna cikin yi. Janar Salifou Mody a kaɗan wata 2, 3 nan da suka wuce kaɗai ya je Ethiopia, ya zo Egypt, ya tafi Turkey, ya tafi ƙasar Rasha, banda tawagogi da suka zo mana cikin gida don a yarjejeniyar sayan kaya. Kenan suna ƙoƙarin tsaron ƙasa, suna matuƙar ƙoƙarin su. Sojawanmu kaɗan da zan mu yi musu shine mu jinjina musu, mu ce gaskiya mun gani ƙoƙarin da suka yi, kuma mu taya su da addu'a, sannan mu ba da goyon baya na cewa kan mu yi ta'addanci, kan mu riƙa yaɗa ta'addanci, kan mu yarda a yaudare mu da ta'addanci, kuma mu ƙara haɗin kawunanmu, don wannan abun yana taimaka ma su sojawanmu su kare ƙasa. Allah ya sa tsaro ya zo tabbacin shi a cikin duka ƙasashen Afirka, kamar yadda Ibrahim Traore ya ce, an tado mana ne 'yan ta'adda tun da ƙasashen Turawa sun ga muna so mu kare ƙasashenmu, to an tado mana 'yan ta'adda don su sa mu cikin yaƙi na har abada, kuma daga baya a riƙa kewayewa ana kwasa mana kayan arziki. Ya ce to mu mun yarda da haka, amma insha Allah, in ji Ibrahim Traore, sai mun ga bayan duka 'yan ta'adda, kuma insha Allah mun yarda da sojawanmu, kuma muna jinjina musu, muna kama musu. Tsaro ba a yin shi samfur samfur, mu gan shi samfur samfur har yanzu, amma ban mu cewa ba su yi, suna matuƙar ƙoƙarin su, kuma insha Allah a samfur sankin ma sai an kusa da ita bi iznillah, tunda babu wani abu wanda za a ce 100% ne. Allah ya taimaka ma sojawan mu gaba ɗaya na Niger, Mali da Burkina da duka sojawan Afirka masu neman kare ƙasashen su. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.